Tubalin Arewa shiri ne da zai riƙa kawo muku tarihin zaratan da suka haɗu wajen gina arewacin ƙasar nan tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka har zuwa lokacin da arewaci ta karɓi ragamar mulkin ƙasar a hannun Turawan da suka kabar da daular Usmaniyya. Hakika akwai jarumai waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu suka zamo tubalin gina arewa da ma ƙasar baki ɗaya ba tare da la'akari da bambancin addini, ƙabila ko yare ba. Haka suka haɗu suka gina arewa har ta kai matsayin da take a halin yanzu. Idan dai mai kallo da saurare na biye da mu, mun soma ne da ba da tarihin Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu da kuma ɗansa Muhammad Bello, wanda ya kasance shine ya haye kan halifancin mahaifin nasa bayan wafatinsa. A inda suka ci gaba da aiwatar da harkokin musulunci da gudanar da mulki daga Sokoto, suka kuma karaɗe yawancin ƙasashen da ke Afirka ta Yamma da mulkin bai ɗaya. Lokacin da Turawa suka zo arewacin ƙasar nan, wannan lamari na salon mulki da suka gani ya burge su ainun, domin ko a ƙasashensu da suka baro ci gaban bai wuce hakan ba. Domin sun same mu da tsarin tafiyar da mulki kamar alƙalai da kotuna da gidajen yari, sai tsarin karɓan haraji da kuma 'yan doka. Kuma akwai kasuwanni da hakimai da masu unguwanni wanda ta kansu ne akan bi domin aiwatar da manufofin gwamnati a wancan lokacin. Akan yi aikin gayya domin ciyar da ƙauye gaba ko taimakon mara ƙarfi domin noma gayaunarsa. To a yau za mu ɗauko tarihin Mai Idris Aloma na Maidugurin jihar Borno.
Idris Mai Aloma jarumin gaske ne kuma sarki wanda yankin Afirka da ma ƙasashen da ke kusa da Afirka ba za su manta da shi ba a tarihi, musamman yankunan arewa. A lokacin mulkinsa, Aloma ya haɓaka yankunansa da abubuwa daban-daban. An naɗa masa sarauta ne yana da shekaru 25 ko 26. Ya fara mulki a tsakanin shekarar 1564. A lokacin mulkinsa ya yi ƙoƙarin ficewa daga babban birnin Gazargamu don kafa sabuwar masarautarsa mai nisar kilomita 5 daga kogin Yo, Kamadugu, ƙasar Yobe, a wani wuri mai suna Gamburu. Ya zagaye ganuwar garin nasa da jan tubalin ƙasa wanda yake nuna alamun mulkinsa, wanda har yanzu za a iya ganin wasu gine-gine a Gamboru kuma suna da tsawon mita 3.
Mai ta samo asali ne daga yaren Kanuri, inda mu kuma muke cewa sarki da Hausa. Masu bashi shawara kan harkokin mulkinsa sun hada da Hausa, Tuareg, Taubau da kuma Bulal. Waɗannan duk ƙabilu ne a yankinsa. Tarihi ya nuna cewar Sarkin Borno na 15 ya yi yaƙuna sama da guda 1000 a tsawon rayuwarsa ta mulki. A ciki ya samu nasara a yaƙuna 330, kamar yadda tarihin wasu yankuna ya zo a littafin Gazuwatu Borno na marubucin sarki mai suna Ahmad Alfurtu. Idris Aloma shine ya fara samarwa da dakarun yaƙin sa katafaren gurin zama, wanda da zarar ka zama dakaren yaƙi to za a ɗauke ka daga inda kake a kai ka gurin, a baka gida ka zauna da iyalanka. Haka zalika shine wanda ya fara samarwa da dakarunsa hulunan sulke na ƙarfe domin yin yaƙi, kamar yadda manyan masarautu irin su Misra da Girka suka jima da yi wa dakarunsu. A lokacin Mai Idris ya horar da dakarunsa dabarun yaƙi iri daban-daban, wanda a cikinsu ne ya ware dakaru masu yaƙi a ruwa da dakaru masu yaƙi a ƙasa akan dawakai, sannan ya ware masu yaƙi da kibiya su ma duk akan dawakai. Saboda yabawa da kuma jajircewa wajen mulkin sa ne masarautar Egypt da Ottoman suka tura dakarunsu guda 200 zuwa babbar masarautar ta Borno, inda suka keto ta cikin Sahara lokacin da Borno ke cikin birnin Gazargamu, don a ƙulla alaƙa a tsakanin masarautar guda uku, wato Egypt, Ottoman da kuma Borno.
Idris Aloma shi ne ya fara sa hannu a rubutun da aka yi na farko don tsagaita yaƙi tsakaninsu da ƙasar Chadi. Kasancewar Idris Aloma musulmi ne ya sanya ya yi gine-gine na masallatai da kuma canza tsarin gwamnatinsa zuwa tsarin musulunci, gami da yin makarantu don koyarwar addinin Islama. Kuma shi ne ya ɗau nauyin sanyawa a gina masaukan alhazai a ƙasar Saudi Arabia saboda masu zuwa aikin haji daga ƙasar Borno. Aloma ya nuna sha'awarsa akan cinikayya da kasuwanci da sauran al'amuran tattalin arzikin ƙasa. Don haka ya samar da jiragen ruwa saboda manomansa su dinga fitar da kayan amfanin gonan da suka noma zuwa kogin Chadi.
Mai Idris Aloma ya haɓaka kasuwancin Don kuwa har ƙasar Larabawa ake turawa da goro, silke da kuma auduga da sauran kayayyakin da ake samarwa daga daular ta Borno. Sannan ya samar da tsaro ta inda ko a ina kake a Borno za ka yi tafiyar ka babu tsoron kowa, babu kuma wanda zai taɓa kayanka. Ya yi yaƙi domin faɗaɗa masarautarsa, kuma haƙiƙa ya samu nasara gagaruma a zamaninsa. A zamanin mulkinsa, daular Borno ta faɗaɗa har zuwa Fezzan da ƙasar Libya daga arewa, sannan ta shigo da ƙasar Hausa daga yamma. Hakanan ya cinye ƙabilun Bulala da wasu masarautu a gabas. Mai Idris Aloma ya rasu a wurin yaƙin da aka yi a Bagurmi bayan an yi masa jina-jina a gefen wani tafki mai suna Alawo ko Alu. A can kuma aka ce an binne shi, don haka ake tsammanin Aloma ko kuma Aloma ya samu asali ne daga inda kabarinsa yake.
To sannan a hankali a cikin shirinmu mai zuwa za mu kawo muku rukunin sunayen mutanen da suka karɓi tuta a hannun Shehu Usman Dan Fodiyo domin jaddada addinin Musulunci a ƙasar Hausa. Haka zalika za mu kawo muku tarihin waɗannan mutanen ɗaya bayan ɗaya.